To sai su kansu mutanen gari sai su sakaci su kuma rinka yin abin da suke so.
Yanzu ba abin da ya rage mana.
Eh.
Ka riƙa duka.
Shi ne kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ana gafarta malam.
Allah shi
Malamai magada annabawa. Al'ulama war saratul anbiya.
Sarkin fada.
Ana gafarta malam.
Sannu.
Ana gafarta malam.
Muna lafiya?
Ya gida malam.
Alhamdulillah.
Ya aiki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah biya buƙata malam.
Wato sarkin fada da kai da maji daɗi.
Allah ta mana. Allah ya taimaki ba.
Na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ku. Da na so in haɗu da ku ɗaiɗaikunku. To sai yanzu gashi Allah ya haɗa ni da ku mun haɗu lokaci guda.
Ai ka san in ba bacci ba, ai ba abin da zai haɗa mu.
Ba abin da yake raba.
Ikon Allah.
Kaman kashin awaki muke.
Allahu akbar. To, babban dalilin da ya sa kuka ga na yi muku wannan wato hamdalar da na gode wa Allah da na ganku. Sarkin fada, maji daɗi, a matsayin ku na aƙilai ba ƙananan yara ba. Ya kamata a ce yanzu kuma kun shiga hankalinku. Ku fa wakilan al'umma ne, ku wakilan mai gari ne. Shugabancin garin nan fa Allah ya danka muku. Yau in ba mai gari ku kuke riƙe da garin nan. Amma a wayi gari a ce yau tunaninku kullum ku cuci wancan, ku faɗa wancan, ku yi wa wancan kaza, ku yi wa wancan kaza, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ku sani. Mai gari yaransa ƙanana ne, wasu ma ba gabansa suke ba. To don Allah don annabi, ku shiga cikin hankalinku ku nutsu, ku mai da hankalinku wurin taimakon talakawa da al'umma. Duk abin da kuke yi na kirkin ma za a tambaye ku.
Allah ya saka da
To bare kuma a ce an wayi gari kun zo kun yi abu wanda ba na kirki ba, kun cuci mutane, to Allah zai tambaye ku. Ranar fa da ba za ku iya ansa ba kuma abin da kuke tunanin za ku ansa ba. Ba ku da wani wayo ko tsimi ko dabara idan ba ku shiga hannun Allah. To da haka sai ku kiyaye. Ko ba haka ba? Allah ya kiyaye kuma Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya tsare. Da Allah sai a mai da hankali.
Allah ƙara hasken makaranta. Allah ƙara hasken makaranta.
Amin, amin.
Za ka ɗan yi nisa ne?
In Allah ba ni sanar ba.
To Allah ya tsare.
Amin.
Ka co.
Wallahi tallahi. Sarkin fada. Ko a jikina wai an ce da karuwa. Har banza. Ko a jikina. Wannan da abubuwan da ya faɗa, da ni dai na ji ne.
Ni yanzu da za ka ci tsaye ma ka ce a maimaita abin da ya
Ka manta. Ni kaina sai dai in caccafka.
Abu ɗaya na riƙe. Can.
Salamu alaikum.
Gaudati.
Salamu alaikum.
Ai farfesu ne.
Amma alaika salam.
A'a.
Farfesu ne.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam.
Allah shi taimaki mai gari.
Allah gafarta mala.
Bismillahir rahmanir rahim. Allah shi taimaki mai gari. Allah shi taimaki mai gari. Bismillah. Madalla.
Tamam.
Yawwa.
An gaya maka ana ɓata lokaci wajen kawo abinci?
A'a, to Allah baka yi wurin ai ni ban san ya tsarin yake ba.
To kar na dare ya zo ka ɓata lokaci.
Eh, gaskiya ne. Nan ma jinkirinsa ya fi kowanne haɗari.
Je ka, je je ka, je ka, je ka.
To.
Eh.
Sai a kiyaye.
To shikenan. Gaskiya ne.
Allah ya sa. Jami'a ce, jami'a ce.
Yayi, jami'a ce wallahi tallahi.
Ka san su ma malamai fa ba
Je ka.
To,
Je ka.
ƙaramin ƙoƙari.
to madalla.
Je ka.
To a tashi lafiya. A tashi lafiya.
Amin, Allah ya so.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ka koyo na wannan na wannan zance.
Kai daidai ranka ya daɗe.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi yadda ya kamata. Alƙur'an.
Ba zuciya ba za a kawo a dafa a gida ba.
Na ƙin ka a gidan na a ci, na ƙi in kawo a ci. Wani yayi. Ga da fure.
To iya yi ma nake?
Yayi man ne ma.
To shi.
Su dai mutanen yanzu magani suka gane ba su gane baiwa ba. Kada kaza ta asa kukan burtu in taimako garan zai tsage ne wata rana. Ai, ras!
Lafiya?
Ba ni buta.
To ga butan nan, ina za ka je?
Kamar a wanda ne.
Zan fita ne.
Daman kai nake jira, akwai maganar da za mu.
To ko za ki bari sai na dawo, saboda dab yanzu ake a fada da.
Ya kawo kaɓakin abinci. To ba na son in zauna a gida yin wannan maganar, can kuma a kawo abinci maji daɗi ya fi ni jin daɗin. Dan ni na san zai iya min yankan baya. Saboda haka ki bari in na dawo duk maganar da za mu yi sai mu.
To dama ai akan magana nake so mu zauna.
Ta abincin?
Eh.
To ina jin ki.
Gaskiya mai gida, abin da kuke baya ɗorewa. Ba mai ɗorewa bane wallahi. Gaskiya ba kwa kwatanta daidai. Ya za a al'umma annabi su ɗauko abinci daga gidajensu su kawo muku, mu ma a matsayin matan ku kawo mana mu ci, mu ci haram. Domin haram muke ci wallahi. Amma mu ba mu girka ba, sai dai a ɗauko daga waje mu kawo muku ku ci. Ai wannan ba ɗabi'a bace ba. Domin wallahi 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 idan za ku gane ku gane. Ku gane tun kafin lokaci ya ƙure muku.
To an zo wurin. Kin ga? Wallahi in banda akwai soyayya a cikin zuciyata taki, ba dan haka ba da har abada ba za ki ƙara wani iri na irin wannan maganar ba. Mu yanzu idan al'ummar garin nan ba su zauna sun gaya wa Allah ya taimake mu akan wannan abu ba sai yaushe? Duk irin wannan ƙoƙari da jajircewar da muke yi. Mai gari yini yake yana yawo a tsaye don ya ga al'ummarsa sun ji daɗi. Mu ma kuma ni da maji daɗi kaiwa muke ta yi mu ga wane ne yake cikin matsala mu abunan ɗansa. Amma ke saboda wato kin ga akwai wani abu a zuciyata ko shine abin da ya sa har zaki sani a gaba kina min wannan zancen.
To ai dole in gaya muku. Kuma dole ka ƙaunace ni domin zan faɗa maka gaskiya. Kuma dole mai gari ya tashi a tsaye domin kullum na haram yake ci. Na haram kuke ci da kai da mai gari.
Kin ga irin wannan abin su fita daga bakinki.
Ba za ta fita ba. Kullum sai na maka wa'azi a kanta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karbu Karbu ya gida?
Ah, Allah shi taimake ka. Allah shi taimake mai gari. Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Madalla.
To madalla.
A abincin za a zubo ne?
Madalla, eh, a'a.
Ba.
A a a a a. Na yafi maka. In dai abinci ne irin wannan. Kai dai a garin nan na yafe ma, na ɗauke maka. Eh.
To ai abin da ban gane ba.
Kar a sake kawowa. Eh.
Shi abincin yana ne ba daɗi, Allah baka yi ware ko yaya?
Ai, eh, na ne kai, na ne amma kar ƙara kawowa. Yayi.
Ni an yafe mun?
Yayi, na yafe maka. Eh.
To amma wani hanzari ba gudu ba.
Yawa. Eh.
Ni yanzu Allah shi taimake ka.
Eh.
A tattara mutanen garin talakawa gaba ɗaya tas a ware na a ce ni an yafe mun.
A'a, ai saboda ku malamai ne magada annabawa.
To yanzu girman namu ne sa kai kace ka yafe mun.
Na yafe maka wallahi.
To alhamdulillah.
Eh, na yafe maka.
Alhamdulillah.
Kar a sake kawowa.
Alhamdulillah. To amma wani hanzari ba gudu ba.
Eh, jika. Eh.
Ni ba zan so a ce ni an yafe mun ni kaɗai.
Allah sarki.
Talakawa mutanen gari suna ta fama da wahala su kuma su ci gaba da kai abinci ba.
Allahu akbar kabira.
Tunda abin ya zama haka. In dai ni an yafe mun.
Allah sarki. Eh.
To ni fa ba zan daina kawo abincin nan ba har sai da aka ce su ma an yafe musu.
To su ma zan duba kuma za a tsaya za a ga ya za a yi.
To shikenan.
Yawwa.
To yanzu kenan to yanzu kenan maza in je in ci ko kwanan abinci in tura ma har sai ka gama dubawa.
Wataƙila a yafe musu, wataƙila ba za a yafe musu. Eh. An gama da an caji naka an gama caji.
To
Eh, ka ai naka ai aiki ne.
to shikenan.
Ya!
To shikenan.
Wallahi tun naka ai aiki ne. To daga yanzu na ake.
To shikenan. To amma akwai wani albishir.
Na kuma yafe ma, kar ka sake kawowa.
To amma akwai wani albishir.
Eh.
Albishin da zan ma shine ni dai ko baka gari.
Eh.
Ko baka gari.
Eh.
Zan zuba abinci in cika kwano fal in je in kai gidanka a kai.
A a a a.
Akwai dalili. Har sai lokacin da ka gama dubawa kaga ya kamata a yafe wa talakawa.
To na duba, to na duba yanzu na yafe musu.
Ni ma sai in daina kaiwa. To so ya to shikenan.
Eh, sai an yafe musu. Kar ka sake kawowa.
To shikenan.
Eh.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.